Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Tsohon lauyan Malam Abdul Jabbar da suka rabu dutse a hannun riga ya bayyana cewar dama sun hango wannan hukunci, sun kuma shawarci malam yadda za a yi, amma yi watsi da su aka rabu ana uwa kuturwa kaka maiya. Waje guda kuma su ma almajiran malam sun ce sun san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya, amma fa sun ce bayan tiya wai akwai wata cacar. Wata masifaffiyar karya da ta haukace ta shiga cizo ba kai ba gindi, har ma cizon nata ya yi sanadiyar mutuwar mutum guda. Wasu 'yan Hizba su sama da 41 daga Gaya su roƙi kwamandan Hizba da gwamna da a taimaka a sa shugaban ƙaramar hukumar Gaya ya biya su albashinsu na sama da watanni 20. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da yi muku lale maraba da sake saduwa a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Hausawa kan ce wai ƙarshen tika tika tik, kuma komai ya farko idan aka bi shi a hankali zai yi ƙarshe. Domin bayan shekara guda da wata guda da kwana ɗaya ana shari'ar tuhumar da ake wa Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara ta yin ɓatanci ga ma'aiki a cikin karatuttukansa, yau dai kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu ta zartas masa da hukuncin kisa ta hanyar rataya. Mai shari'a Ustaz Ibrahim Sarki Dai ya yi wannan hukunci akan Malam Abdul Jabbar bayan samunsa da laifuka huɗu na jafa'i da ƙage tare da jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wasu kalamai marasa daɗin ji. A zaman kotun na yau da an yi taraliya, kuma lauyoyin tuhuma ƙarƙashin barista Siraja Sa'ida Sa'id sun gabatar da kansu. Daga nan wani lauya mai suna barista Aminu ya miƙe ya ce shine lauyan malam, yana kuma wakiltar lauya Alhaji Shehu Usman wanda bai samu zuwa kotun ba. Haka dai aka ci gaba da zama, mai shari'a ya yi muraja'ar yadda zaman ya kasance tun farko, ya kuma zo tiryan tiryan har zuwa yau da za a zartar da hukunci. Kuma bayan gama karantawa, lauyan malam ya miƙe ya ce suna neman a yi wa malam sassauci. Amma tun kafin shi lauyan malam ya dire, sai malam ya ce shi fa wannan lauya ba lauyansa ba ne, bai ma san shi ba, hasali ma bai taɓa ganinsa ba a duniya sai yanzu da suka haɗa kotu. Don haka ya ce a ba shi dama ya yi bayaninsa. Daga nan ne malam ya ce shi kam baya buƙatar wani sassaucin alƙali, yana ma neman a yi masa hukunci kawai kuma a yi gaggawar zartar da hukuncin. Alabashi ya yi mutuwa ta girma. Daga nan ne aka tashi aka tafi hutu domin dawowa a karanta hukunci. Bayan dawowa ne da aka zartar da wannan hukunci na kisa ta hanyar a rataye Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara tare da ƙwace littattafansa guda 189 waɗanda suke a hannun kotu yanzu haka, da ƙwace masallatansa guda biyu, Ashabul Kahfi da Jami'at Rasulu. Haka kuma kotu ta hana yaɗa karatuttukan malam a kafafen sadarwa na zamani da na gargajiya. Don haka duk wanda aka samu da karatun malam a cikin rediyon sai yana sauraro, kotu za ta iya ɗaukar mataki a kansa. Kamar yadda mai shari'a Ustaz Ibrahim Sarki Yola ya bayyana.
Kuma duk wanda ya ƙi bin wannan umarni ya saka ko ya yada ko ya saka hotunansa don yada manufofinsa, to ina umartar gwamnatin jihar Kano ta gaggauta sa 'yan sanda su kama shi, gurfanar da shi gaban kowace kotu mai hurumi. Ban ɗauke kowace gidan rediyo ba, kuma wanda bai gamsu da wannan hukunci ba yana damar ya ɗau ƙara a babbar kotun jiha daga yau zuwa kwana 30 masu zuwa.
Barista Farfesa Yusuf Lawal Yusuf Farisan shi ne ya magana a madadin lauyoyin tuhuma, yi mana ƙarin haske kan wannan hukunci.
Kotu ta same shi da wannan laifuffuka. A kariyar da ya ce ya ba da kuma kotu bata amshi wannan kariya ba, ta ce bai kai ga kariya ba. Saboda haka ta same shi da laifi, kuma a doka wannan laifin da ya aikata har nan mutum aka same shi da shi a hukunci na kisa ne.
Shi kuwa barista Rabi Sha'aibu shine lauyan malam na farko kuma tsohon almajirin malam ne da suka rabu dalilin wannan shari'a ana uwa kuturwa kaka maiya. Ya ce dama sun hango wannan matsala sun kuma faɗa ba a dai ji su ba ne.
Ban yi mamaki ba, saboda tun daga lokacin da muna kare shi a matsayinmu na lauyoyinsa na farko, mu aka fara ba wannan cajin, muka dube shi, muka nazarce shi, ko awa 2 ba mu yi da karɓar cajin ba, muka ba da shawarar kan cewa ba mu amince a yi wannan shari'ar ba. Ya ki yadda da professionalism ɗinmu, gashi an zo wajen kuma ya yi mana sharri, ya kore mu, ya ce mun nemi matarsa, ya ce wai mun ce mu ce shi mahaukaci ne.
To sai da kuma almajiran malam sun ce ba su yi mamakin hukuncin ba, domin dama sun ce abin da aka shiryo kenan. Kuma amma fa sun ce bayan tiya akwai wata caca.
Dama ai mu gaskiya ba mu tsammanin adalci ba daga wannan shari'ar da ake. Already dama mun shirya duk abin da za a yi mana a cikin wannan shari'ar ba adalci ba ne. Shi yasa zaka ga hankalinmu a kwance kuma ba mu tada hankalinmu ba. Magana ƙwace masallatai kuma da sanya karatu, hana sanya karatuka a gidan rediyo, dama shi karatukansa ba a sa a kafafen yaɗa labarai. Amma dai duk inda kake a Najeriya ko in ce a duniya baki ɗaya, a cikin saƙon 30 zaka iya cire karatunsa dai a cikin minti 5.
Yanzu haka dai an sanya Malam Abdul Jabbar a cikin mota an wuce da shi gidan gyaran hali na Kurmawa. Saura a jira a ji, shin ko malam zai ɗaukaka ƙara a cikin kwanaki 30 daga yau? Abin jira a gani dai shine lokaci. Allah kuma ya sa mu dace. To ana tsaka da wannan yanayi ne kuma sai gashi mun yi wani bako wanda ya shigo mana ɗauke da Alkur'ani mai girma ƙadimi littafin Allah. Ya ce ya kawo ne kyauta ga alƙali Ustaz Ibrahim Sarki Yola a bashi kyauta domin jin daɗin hukuncin da ya yi tare da bayar da naira 10,000 da ya ce su ma a baiwa malam kyauta. Gashi dai da bakinsa.
Alƙali Ibrahim Sarki a bisa wannan hukunci da ya yanke wa Abdul Jabbaru na kan cin zarafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya yi, to mun gode masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Ga Alƙur'ani mai girma na kawo da naira 10,000 a bawa mai girma Alƙali Ibrahim Sani Sarki, Allah ya saka masa da alkhairi.
To Allah ya kyauta. Can kuwa daga kotun shari'ar musulunci da ke Hotoro, ai wata mata ce da ɗanta suka gurfana a gaban kotun bisa zarginsu da ɓata sunan wani maƙocinsu. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
Matar mai suna Habiba Rabiu da kuma ɗanta wato Sadiq Salisu, dukkaninsu mazauna unguwar Tudun Murtala, sun gurfana a gaban kotun ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Isa Salisu Kura bisa kunshin tuhumar haɗa kai da ɓata suna da kuma sata. Kuma bayan karanto musu tuhumar, dukkaninsu sun musanta. Ana da zargin Habiba Rabiu da cewa makocinta mai suna Abba Muhammad da ke unguwar Tudun Murtala, ina ta ce yana kawo mata gidansa ko matan da ba nasa ba, hakan yasa ya yi ƙararta inda ya ce ta ɓata masa suna. Shi kuma Sadiq Salisu ana zargin sa da satar man gyaɗa na kimanin naira 150,000 a kamfanin wani mutum mai suna Suleiman Abdullahi. Kotun dai ta sanya su a hannun beli, ta kuma sanya ranar 22 ga watan 12 na wannan shekarar domin ya nazarin yiwuwar mayar da su ga jami'an tsaro domin ƙara faɗaɗa bincike.
Kotu.
Daga dai wannan kotun aka ci gaba da shari'ar nan da ake yi tsakanin Imam Muktar Dala, inda ya ƙara surkansa wato iyayen budurwarsa wato Alhaji Awalu AA Dala, da yarinyar mai suna Muhasim AA Dala, da kuma kakanta da kuma aminin babanta, inda ya ƙara cewar ya kwashe sama da shekaru 3 ya mata hidima, har ma bayyana kotu cewar ya kashe kimanin naira miliyan 8 akan neman aurenta, amma ake neman hana shi. A zaman kotun na yau, lauyan kakanta da aminin babanta da ko baban nata, Barista Lagazab Abubakar, shine ya roƙi kotu da ta cire su daga cikin wannan shari'ar. Kotun kuma ta sanya ranar 12 ga watan 1 na shekara mai kamawa domin yin ƙwarƙwarai hukunci na yiwuwar cire su ko kuma akasin haka.
Kotu.
To Allah ya kyauta. Daga unguwar ɗan agundin layin mai gasara wata shi'umar karya ce kuma ta samu taɓin hankali har ta kai ta ciji mutane biyar, guda daga ciki kuma ya riga ya ma ya riga mu gidan gaskiya. Wakilinmu Yusuf Ali Abdallah zai warware mana zare da abawarsa.
A yanzu haka dai tuni yan uwa da iyaye na Faruk Usman, guda daga cikin wanda ya riga mu gidan gaskiya biyo bayan cizon wannan karya a wannan unguwa ta ɗan Agundi, suke can suke zama makokin rasuwar ɗan uwan nasu. Sadiq Usman ɗan uwa ne shakiki ga marigayi Faruk, kuma shine wanda ya jiyarsa a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ya bayyana inda ranka cewar yau kimanin wata 1.5 kenan da wannan cizo da wannan kariya ta masa, amma bai faɗa ba. Haka ne sanya sannu a hankali ciwo ya rinka bin jikinsa har ta kai ya galabaita, ƙarshe kuma ya riga mu gidan gaskiya.
Ni nake jinyarsa, ni yake gayawa. Sun tare kare ne, sun gan shi da gudu a titi, suna ƙoƙarin su riƙe shi, in mai shi ya zo yana nema a bashi abin shi. To kuma sai kare ya cije shi, ba shi kaɗai ba da abokanansa ma.
Shi ma dai Anas Usman ya ƙara da cewa matasa biyar wannan kariya ta ciza a wannan unguwa. Yanzu haka dai bayan mutuwar Faruk, ya ce akwai wani shi ma da ke can asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano yana karɓar magani. Amma ya ce sauran ukun su ma dai an musu waccan allurar rigakafi domin dai kaucewa faɗawa cikin hatsari.
Wajen su biyar ne karen ya ciza, amma shi ne kaɗai kwanansa ya ƙare. Ɗayan ma yana asibiti yana can rai a hannun Allah. Sauran kuma guda uku suna nan suna tafiyarsu, amma an tura su lalle lalle su je a yi musu allura. Matsalar da ta faru, ba su je an musu allura da wuri ba. Da sun je sun tari abun, Insha Allahu to zai zo da sauƙi.
Tun dai matasa suka samu nasarar kashe wannan mahaukaciyar karya wacce ta addabe su da cizo. Shin kowane mataki ya kamata a ɗauka musamman ma idan an samu mahaukacin kare da ke cizon mutane? Tambayar kenan da muka yi wa wani likitan dabbobi Dr. Sanusi Atiku Sanka, wanda ya bayyana cewa da zarar an sami irin wannan ya ɗauko karen da kuma mutumin da ya ciza a kasu domin gabatar da gwaje-gwaje.
Idan kare ya yi cizo, ba sai lalle ya ciji mutane da yawa ba. Da an ga ya yi cizo, to a yi maza a kama karen nan in zai kamu, sai a je da shi wurin likitan dabbobi da mai karen nan a yi tambayoyi. Idan ya yi wa karensa rigakafi na ciwon haukan karnuka wato rabies, to shi kenan wanda ya ciza ɗin za a je da shi asibiti, likitoci sun san me za su yi masa, likitocin mutane. Amma idan bai masa wannan rigakafin ba, to a nan likitocin dabbobi za mu riƙe wannan karen.
Haka na Dr. Sunusi ya ƙara da cewa lalle wannan karya kada ƙona ta bayan kashe ta, a gaggauta yanko kanta a kai shi gwaji a asibitin veterinariya da ke Gwale.
To Allah ya kiyaye. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Can kuwa daga ƙaramar hukumar Gaya, wasu 'yan Hizba ne su kimanin 41, ciki har da tsofaffi, suke cewa sun gamu da wariya daga ƙaramar hukuma, inda aka shafe watanni sama da 20 ba a biya su alawus ɗinsu ba, alhalin kullum suna zuwa aiki. Waɗannan 'yan Hizba sun yi roƙo ga gwamnan jihar Kano da sakataren gwamnati, wanda suka ce ai ma dalilin su suna goyon bayan sakataren gwamnati ne aka yi musu wannan yankan ƙauna. Don haka suke roƙon a duba halin da suke ciki. Suka ce ma tun baya sun taɓa yin ƙorafi tun can baya da aka riƙe musu albashin wata 20, sai da suka dangana ga ofishin hukumar anti-corruption. Kuma a wancan lokaci tsohon shugaban hukumar Muhuyi Magaji Rimin Gado shine ya tsaya tsayin daka har sai da aka kwato musu albashin nasu na wata 20. Amma yanzu an sake riƙe musu wani albashin kuma sun rasa yadda za su yi a fito musu da albashin nasu, da haka suke roƙo a taimaka a duba a ceto rayuwarsu. To amma kan wannan koke nasu na tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar ta Gaya, Ahmad T. Abdullahi Gaya, wanda ya ce ai an daɗe da korarsu domin yanzu ba ma'aikatan Hizba ba ne, kawai dai suna neman sababi ne, gashi da bakinsa.
To gaskiyar magana ba gaskiya ba ne. Lokacin da aka zo aka tadda su da rashin sakaci da aiki da rashin kula da aiki, an sallame su, kuma an je har Hisba da ƙarshe an yi ƙara an ce sallama su sai dai an biya su wani kuɗi. Kuɗin nan kuma da Hisba aka shirya, ba wai da su ba ne, da su aka shirya din da Hisba, amma Hisba board. Saboda haka aka je anti corruption a gaban shi chairman na anti corruption na wancan lokacin, suka yi lissafin kuɗin su kaza ne, aka kuma biya kuɗin su. Muna da system a hannu, muka ce to shikenan, muka sallama da su.
To za mu ji daga bakin ita anti-corruption ko za ta ɗora akan ƙoƙarin da ta yi a baya. Haka kuma za mu ji daga bakin kwamandan Hizba, shin ko ya san da wannan magana ma? Duk da dai su waɗannan mutane sun ce ai an ma yi maganar a shalkwatar hukumar Hizba. To amma kasancewar shi shugaban ƙaramar hukuma shine da lalita ta biyan su wannan alawus, shi yasa ma abin har yanzu yake tafiyar wahainiya, wato yana lele gaji. Ga takardar neman taimako ta Musa Ibrahim, wanda ke neman naira 47,500 kuɗin aiki da za a yi masa. Wannan bawan Allah yana fama da lalura ne. Mahukuntan asibitin Muhammadu Abdullahi Wase su ne suka buƙaci wannan kuɗi domin yi masa aiki. Sai kuma takardar neman taimako ta Shehu Abbati, wanda shi ma yake neman naira 65,000 bisa aiki da za a yi masa asibitin koyarwa na Malami Kano. Shi ma ya ce babu hali. Don haka suke roƙonku ya bayin Allah a taimaka a ceci rayuwarsu. Da fatan bayin Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki. Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Balla da Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda shi ne ɗawainiyar sada da ku. Yusuf Bala Abdallah shi ne tsara shirin, Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.